أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To in dai ana tare da mu a karatun da muka tsaya jiya, mun tsaya akan wannan aya ne mai albarka, kuma mun yi yar gajeriyar gabatarwa dangane da yadda ake kallon matsayin Annabi Nuhu alaihi salamu da kuma matsayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a matsayin yadda wasu suke ganin cewa kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an aike shi wajen gaba ɗayan duniya, to shi ma Annabi Nuhu ana masa irin wannan kallo. Amma mun faɗi bambanci. Akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito ƙarara suka nuna shi manzon Allah ba annabi ne na Larabawa kawai ko 'yan ƙabilarsa ko wata jama'a ta musamman ba. A shi manzon Allah annabi ne na dukkan al'umma gabaki ɗaya, na dukkan mata likai gabaki ɗaya, tunda mun faɗi ga aya liyakuna lil alamina nazira, al'alamina Allah ta'ala ya ce. Kuma akwai hadisi wanda manzo Allah ke cewa bu'istu ila al khalqi, an aike ni zuwa ga halittu gabaki ɗaya. Wannan shi ya bambanta matsayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matsayi na sauran annabawa, cewa su ana aiken su ne zuwa wata jama'a a wani yanki a wani lokaci. Amma shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga ran da ya zama annabin Allah, to zamaninsa ne, kowane gari garinsa ne, kuma kowace jama'a jama'arsa ce. In mutum yana so ya shiga aljanna sai dai ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kuma baya so zai wani abu daban, to idan ya je lahira zai samu sakamakon wanda ya saba wa annabin Allah subhanahu wataala. Wannan a gurguje mun faɗi wannan jiya. Akwai bayanuka da za su biyo baya idan mun shiga cikin kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma sauran abubuwa. To Allah ta'ala ya ce da mu laqad arsalna nuhan ila qaumihi, wanda mun fassara wannan cewa haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Faqala, sai Annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bautawa Allah subhanahu wataala, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Ubangiji in dai ba Allah ba subhanahu wataala. Dukkanin annabawa idan sun zo da sako a dunkule abu uku suke zuwa da shi. Abu na farko, kai imani da Allah a matsayinsa na al-khaliqu al-ma'bud, na ɗaya kenan. Na biyu, kai imani da annabin da ya kawo saƙon a matsayinsa na rasulu rabbil alamina. Abu na uku, za su koya maka kaifiyya yadda za ka bauta wa Allah ta'ala. Duka saƙon annabawa abu uku ne kawai: kai imani da Allah a matsayinsa na shi ya halitta kuma shi ya cancanta ka bautawa. Na biyu, kai imani da shi manzan da ya kawo wannan saƙo. Na uku kuma za su koya maka ya za ka bautawa shi Allahn da aka ce ka bautawa. Wannan shi ne saƙo ga baki ɗaya. To a nan wajen mun samu abu guda biyu. Abu na farko shine Allah ta'ala ya ce da mu Annabi Nuhu ni na aike shi zuwa wajen al'umma. So kaga yanzu wajibi ne al'umma su ba da gaskiya da Annabi Nuhu kenan. Sannan abu na biyu kuma ya gaya musu abin da ake buƙata ku yi shine ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba ku da wani Ubangiji sai shi. Kaga mun samu abu kenan ko? Sai kuma kaifiyar ibada. To a mafi yawanci in ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wani ɓangare na tarihin Annabi Musa da wani ɓangare na tarihin Annabi Isa, to da wahala ka samu annabawan da ake bayanin ya suke bautawa Allah. Kama Annabi Nuhu ba za ka ji a bayanin ya suke yin sallah ko suna zakka ko suna azumi ko ba kasafe kake samun wannan ba, sai a rubuce-rubuce na Isra'iliyatu, su kuma nan ba tabbatar da su ake yi ba. Amma wani ɓangare na kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam za ga akwai alwasaya al'ashar wanda Allah ta'ala ya saukar da su akan wannan allo, to za ga akwai bayanin ya za a ibada. Haka ma Annabi Isa alaihi salatu wassalamu a waɗansu ɓangarurruka na tarihinsa da aka samu a ingantattun hadisai ana bayanin ya suke bautawa Allah.
Amma sa'irul anbiya alladhina ja'u qabla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba lalle ka samu wannan bayani ba. To kuma ka'ida shine in ana karanta tarihin annabawa akwai abubuwan da ake guda, akwai abubuwan da ake guda, akwai kuma abubuwan da ake so a riƙe su. To a nan wajen a gane cewa duk annabin da yake ya gabaci Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, to in kana karanta tarihinsa ka guji bibiyar tafasilu na al'amurra. In an ce tafasilu shine misali a ce Annabi Ibrahimu an jefa shi a cikin wuta misali, sai a ce to ita wannan wutar gungume-gungume guda 300 ne a cikinta, tafasilu kenan. Lokacin ma da za a jefa shi alminjaniq, wannan majaujawar, mutum 200 ne suka ɗauko ta suka taho da ita, tafasilu kenan. To ka kauce wannan, in ka bi da wannan to za ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa ba. Inda ake samun tafasilu kawai shine a ƙissa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine kake da sanadi ingantacce, za a ce maka wanda suka je yaƙi na Badar mutum kaza ne, kuma da aka gama yaƙin mutum kaza aka kashe, mutum kaza sun yi shahada. To sai tarihin manzo Allah. Amma sauran annabawa ba a samun haka gaskiya. Shi yasa in dai za ka yi karatun tafsirin Alkur'ani ko za ka karantar da sira ta annabi da ta annabawa, to ka guji wannan abun, kada ka damu da sai ka yi tafasilu. Misali idan ka ɗauko littattafai da suka yi rubutu akan kissoshin annabawa, akwai littafi sunansa Qisasul Anbiya, ina jin asalin za mu ko Qisasul Anbiya, wani mai ƙato haka ko, yawwa, 01 ƙato amma ko. To idan ka ɗauko kana karanta yadda aka faɗi gadon Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam, zaka sha mamaki. Sai ka ji to wannan wanda yake faɗa in dai ba da shi aka kera ba, to sai dai wahayi. Akwai waɗansu tsuntsaye a can wajen, akwai waɗansu menene a can wajen, akwai wani waje da aka ware nan ne hudu yake zama da jama'a sa, duk akan gadon ana ta bayani. To nan tafasilu ne. To kakka damu da wannan abin. In an zo bayanin gadon ka faɗi gado ne dai na annabta, Allah ya bashi kaza da kaza, amma kakka damu da cewa ai dole mai kaza kaza, ka shiga yan kissa kenan. An fahimta ko? Kai ya ka tashi daga tafsiri a tarihi ka koma tafsiri alqasasi kenan. Yanzu ka kalma dan kissa kenan kuma. An fahimta ko? To a guji wannan abubuwa. To haka ma tarihin annabawa nan wajen alura, kada ka damu da tafasilul umur cewa ai kaza guda kaza ne, sai ma in ka damu da wannan abu. Saƙon Qur'ani ga abin da yake so ya gaya maka. Annabawa sun zo sun kawo saƙo, wanda ya bi su ya shiga aljanna, wanda bai bi su ba kuma Allah zai masa azaba, Allah ya kiyaye mu. To wannan za mu ci gaba da faɗar su daki daki insha Allah. To nan wajen malam sai ya zo mana da karatu na nahu kamar yadda aka saba, sai ya ce da mu amin ilahin ghairuhu, ghairuhu sai ya ce bil jarri. Kaga in bil jarri ne min ilahin ghairihi kenan ko? Ghairihi kenan ko? Sai ya ce idan kai jarra sifatun li ilah, ya zama to sifa ta ilahu kenan, min ilahin to ghairihi sifa ce tasa. Dama akwai at-tawabi'u an saba da su ko, as-sifatu wal mawsuf ko an-nat wal man'ut. To dama wasalin da ka baiwa na farko shi zaka ba na biyu. Haka ma at-tawkid, wasalin da ka baiwa na farko shi zaka ba na biyu. Haka ma al-badlu, wasalin da ka baiwa na farko shi zaka baiwa na biyu. To nan malam sai ya ce da mu wato ainihin sifa ce in kai masa jarra kenan. War raf'u, raf'a kuma sai ya ce da kai badalun, badali ne min mahallihi, daga mahallin da aka yi wannan li'irabi na raf'a din kenan. To nan wajen alura, ita wannan aya asalan ba za ka fahimci karatunta ba sai kai mata li'irabi na filla-filla. A lura abin da ke cikin wannan ayar shine ma lakum min ilahin ghairuhu. Kaga kana da ma, kana da lakum, kana da min, kana da ilahin, kana da ghairu da aka yi mata idafa ta hu suka haɗe. In ka ga dama ka ce kalmomi ne guda biyar a cikin wannan gajeriyar jumla. To in kana so ka fahimci wannan nahawun da malam ya kawo a nan wajen, sai ka fara yawa jumlar li'irabi, abin da ake cewa ka gudanar mata da aikin malaman nahwu a kanta. Sai ka ɗauki ma, ka ce ita ma ɗin nan nafiya ce, ita kuma ma nafiya kamar yadda yake masu karatun nahawu sun sani, malaman nahawu sun yi magana biyu a kanta. A yi haƙuri, wanda baya gane nahawu ba da shi nake ba, wanda yake gane nahawu da shi nake. An fahimta ko? Kullum na zo nan na faɗa wanda yake gane nahawu da shi nake. In baka gane nahawu kaka samu damuwa, in mun gama nahawu sai mu ɗora daga inda ka saba ganewa. Wannan shine kaidar karatu. Amma larura ce tunda malam ya faɗa kuma da littafinsa muke amfani, shi yasa muke bibiya. Mu ma da tafsiri muke na mata ka mana Qur'anin kawai, duk wannan abin ba za mu yi shi ba, wuciya za mu. To tunda littafi ake dubawa, Shi yasa muke ƙoƙarin gwargwado mu fito da abin da in aka yi an gama shi kenan za a fahimta insha Allah. So ka ita ma annafiya ce, ita kuma ma malamai sun yi magana guda biyu a kanta. Akwai malamai na Hijazu, akwai kuma Banu Tamim, mutanen Tamim kenan. Su malamai na Hijazu su ne suka ce ita ma a bata dama ta yi aiki irin aikin laisa. Ita ma tana aiki irin aikin laisa. Ita kuma laisa yadda take dama za ta mayar da mubtada ya zama sunanta, labarin mubtada ya zama labarinta, shikenan kawai. So ka duk inda ka zama nafiya, in dai za ka yi mata imani yadda malaman Hijaz suke mata, to sunan mubtada na farko zai koma sunanta, labarin mubtada zai koma labarinta. Sai ka ce ma zaidun qa'iman kenan, ma zaidun qa'iman, ma ta yi aiki irin aikin laisa kenan. Amma malaman Hijaz suka ce za ta yi aiki ta cika waɗannan sharuɗa manya-manya. Sharuɗan sun kai guda shida, amma uku su ne tabbatattu. Kafin mu faɗi sharuɗan, sai malaman Banu Tamim suka ce a ba za ta yi aiki ba. Aka ce me yasa ba za ta yi aiki ba? Suka ce saboda akwai ka'ida da duka Larabawa sun yarda da ita cewa haruffan Larabci kala biyu ne. Bayan kala biyu ne kuma an kasa kaso ɗaya gida biyu. Kala biyu shine akwai alhurufu almuhtassa, akwai alhurufu ghairul muhtassa. Wato akwai haruffan da duk sanda ka gansu to suna ɗamfare da wani abu ne, sun saba da shi. Akwai kuma haruffan da in ka gansu ba sa sabo da abu guda ɗaya sai abu biyu ko fiye da haka. Alhuruful muhtassa sun kasu gida biyu, akwai muhtassatun bil asma, akwai muhtassatun bil af'al. Akwai haruffan da duk sanda ka gansu to suna ne yake biyowa bayan su. Akwai haruffan da duk sanda ka gansu fi'ili ne yake biyowa bayan su. Ana samun haka. Yanzu misali in ka ɗauki irin su inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla da huruful jarri, me yake biyowa bayan su? Suna. Duk sanda kaga wayannan inna wa akhwatuha da huruful jarri, to dolan dole suna ne zai biyo bayan su. To wayannan su ne hurufun muqtasatun bil asma'i kenan. Akwai kuma hurufun muqtasatun bil af'al, misali irin su an, lan, izan, kai, lamu kai, da kuma huruful jazmi. Su wannan har abada in ka gansu to fi'ili ne zai biyo bayan su. To kaga wayancan muqtasatun bil asma'i, wayannan muqtasatun bil af'al. To ita ma ba ta cikin muqtasatun bil asma, ba ta cikin muqtasatun bil af'al. Ita tadkhulu alal asma'i wa tadkhulu alal af'al. Ita kowa tana aiki da shi. An fahimci wannan abu ko? To yanzu kaga ita ma tana shiga cikin wancan, tana shiga cikin wancan, ƙari ma har cikin jumla ita tana shiga. Yanzu nan wajen malakum min ilahin ghairuhu, in ka cire ma din, ka cire wannan min din, in ka cire min lakum ilahun ghairuhu, ai jumla ce. To ita tana da wannan aikin. To sai suka ce ita wannan ma din za ta yi aiki ne idan ta cika sharuɗa kamar haka. To irin wannan sharuɗan ne ta sa a nan ma ba ta da aiki. Shar'i na farko, idan ma za ta yi aiki to kada illa ta biyo bayanta. Kada illa ta biyo bayanta. Idan illa ta biyo bayanta to ta warware na fiye ɗinta. In ka ce ma zaidun, ai ƙa'iman za ka ce ko? Amma ka ce ma zaidun illa, to ya koma ƙa'imun kuma. Yanzu illa ɗin nan ta warware na fiye na ma, ba za ta ba ta dama ta yi aiki ba. An fahimta ko? Ma zaidun ƙa'iman, amma ma zaidun illa sai dai ƙa'iman, ƙa'imun zai koma kenan tunda illa ta warware ta. Kaso na biyu, kada in ta zo bayan ma. Idan in ta zo bayan ma to ta hana ma aiki. Kada ka ce ma zaidun ƙa'iman shi ne daidai, amma ma in to zaidun ƙa'imun. Ma in zaidun ƙa'imun, saboda in ta zo ta tsaya tsakanin ma da abin da za ta yi wa aiki kenan. Kaso na uku inda ake hana ma aiki shine an ya taƙaddama khabaruha ala ismiha. Idan labari ne ya fara zuwa sai suna ya zo daga baya, wato aka samu mubtada ya zo a ƙarshe, khabaru ya zo a farko, to ma ba za ta yi aiki ba. An fahimci wannan karatun? Ma ba za ta yi aiki ba. To a nan wajen mun ce ma nafiya ce muhmalatun, ba za ta yi aiki ba saboda abin da zai biyo baya. Lakum jarun wa majrurun fi mahallin raf'in khabar mubtada'in muqaddam. Kaga ba za ta aiki ba kenan ko? Tunda yanzu lakum da ka kalle ta lakum mun faɗa jarun ne wa majrurun, amma fa khabaru mubtada'in muqaddam fi mahalli raf'in, tunda mubtada rafa kake masa kuma sunanta marfu'i ne ko? To a nan wajen lakum da kake kallon jari da majaruri yana mahallin rafa ne. Sai min harfu jarrin Za'idun lafzan. A Qur'ani sai ka sa lafzan. Ai mun faɗa ba za'idu fil Qur'an, la za'ida fil Qur'an. To in ka zo kana al-irabi na Qur'ani, duk sanda ka faɗa harafi kace za'id, sai ka ce lafzan, don malamin balaga zai ce maka a ba fagari ba ne, domin nan an kawo min ne dan ta ƙara ƙarfafa korewar. In ka ce malakum ilahun ghairuhu, to bai kai ƙarfin ka ce malakum min ilahin ba. Min ilahin ko ma wani iri ne, ko ma wani iri ne ba ku da shi. Hatta wanda ka ɗauka shine uban gidanka, to majazi ne, ba shine uban gidanka ba, Allah ne uban gidanka. Shine min in ka same kenan. Amma malakum ilahu ghairuhu bai kai ƙarfin malakum min ilahin ba. Shi yasa min za'ida ce, amma fa lafzan a wajen ma'ana tana da ma'anarta. Saboda min harfu jarrin za'idun lafzan, ba sai ilahin ba. To yanzu ilahin ismun majrurun fi mahalli raf'in mubtada'un muqaddamun mu'akhkharun. To kaga haka ne, tunda yanzu mubtada ne shi aka jinkirtar da shi, larura ta sa aka yi masa jarra. To wajen zaman sa a ina ya zauna, akan jarra ko akan nasaba ko akan raf'a? Akan raf'a. To ai shi mubtada ne ai. Ismun ne shi majrurun fi mahalli raf'in, limadha? Li'annahu mubtada'un mu'akhkharun. So kai yanzu na mahallin raf'a ne. To tunda mahallin raf'a ne, abin da zai biyo bayan sa sai ghairu, ghairuhu, haka muka karanta ko? To yanzu ghairuhu kalmomi ne guda biyu, ga gairu ga kuma hu. To ghairu ɗin nan badalon, shi mala ya ce mana nan ko badalon min mahalli me raf'in, ba haka ba ne? Shi ne ba ne ba badalon kenan min mahalli raf'in. Ina ne mahallin raf'in? Mahallin ilahin kenan. Marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahiratu 'ala ra, ghairu kace. Sai kuma hu din wannan lamirin, shi kuma damirun ne muttasilun fi mahalli jarrin bil idafati, ai mudafun ne ko ba haka ba ne? To amma shi mabni ne ala dhammati, so ka babu dama, amma ghairuhu mahalli ne jarra nan wajen. To kaga yanzu abin da muke nema mun samu cewa labari ya gabaci me suna, to ma a nan nafiya muhimmala ce, la ta'amal, ba za ta yi aiki ba. An gane wannan karatun? Amma idan ka ce a'a min ilahin, ba mahallin kake kallo ba, kalmar kake kallo. To min harfu jarrin, ilahin ismun majrurun, ba haka ba ne? To gairihi sai zama sifa ta kenan, tunda ba mahalli ka kalla ba, lafazi ka kalla. In ka kalli mahalli ghairuhu, in ka kalli lafazi ghairihi. Masu nahu Allah ya sa kun gane, wanda bai gane ba ma da shi nake ba. To wannan kenan, wallahu alamu. To shine jawaba, shine mala ya ce da mu wato ainihin a bil jarri sifatun li ilahin war raf'u badalun min mahallihi. Yace inni akhafu alaikum, haqiqa ina ji muku tsoran in abattum ghayrahu, idan kuka bauta wa wani ba Allah ba, ina ji muku tsoron azaba yaumin azim, azabar rana mai girman gaske, yawmul qiyamati, shi rana ta alkiyama. Qala al mala'u.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala al mala'u, sai jagorori, mallam ya ce al ashrafu, manyan mutanen gari. Ibn Jarir al-Tabari da manyan manyan malaman tafsiri suka ce duk inda al mala'u take ba mace a cikin su. Eh, duk inda ka ji al mala'u to ba mata a ciki. Eh, ƙwarai kuwa, ai ko Najeriya, mala'un Najeriya ai ba mata. Eh, mala'un Kano ma ba mata a ciki. Ko na unguwan nan ba mata. Ko ina kaje inda aka ce ga mala'u to za ga ba mace a ciki. Su ne za su yi abin inda ka ji ana ba a kyauta ba to maza ne. Shi ne magana gaske. Su mata suna da tausayi ai. Ana faɗa a kissa wani irin da labarin na zamanin jahiliya, wata mata ta fito da yaƙi ta dinga karkashe sarakuna saboda yawan rundunarta. Sai aka samu wani mai hikima sai ya ce shi ya sai da za a gama da ita. Aka ce to ya za a yi? Ce ba rundunar za a ɗebo ba, ko dai mu je filin yaƙin. Da aka je filin yaƙin sai aka ɗebo jarirai, aka zo aka jera su a gaban sahu. Sai mayaka suka ja da baya suka zara takobi. Yara sai suka fara kuka, ita kuma tana zuwa sai ta sako, wannan ai rashin kirki ne, ya za a aje yara yara, kai kowa ya aje makaminsa a zuwa ɗaya ba.
Suna ɗiba aka kaka masu, ta zama baiwa ita ma. Amma idan namiji ne ka sanya masa jariri ya hango shi daga nesa, to a ransa zai kaddara yaudararsa za ta yi, yaron zai fara kashewa. Shi namiji yaron zai fara kashewa, amma ita mace tana da wannan tausayin. To shi yasa Malam Ibnu Jarir Tabari ya ce in ka ji almala'u to ba mata, maza ne. Shi yasa kuma ka karanta duk annabawan Allah jagororin yin ta'addancin maza ne. Ko kissar Annabi Lut alaihi salam taimakawa ta yi, amma ba ita ce jagora ba. Eh, mala'un garin maza ne, mala'un garin maza ne. An fahimta ko? A yanzu aka ce kan lissafa manya-manyan kafaran duniya daga zamanin manzon Allah zuwa yau, mata nawa zaka faɗa? To ko a zamanin annabi faɗi shahararru, sai ka faɗi 10 kafin ka ce Ummu Jamila. Ba ita kaɗai bace ba, Ummu Jamila ce kaɗai. Wa mar'atuhu hammalatul hatab ko? To bayan ita sai wa? Mijinta mala'u ne, Abu Jahal mala'u ne, wane mala'u, wane, duk su ne mala'u din. Kaga suna da gaskiya malaman tafsiri suka ce in ka ji an ce almala'u to maza ne ba mata a ciki, la imra'ata fihim, haka suka ce. So ka manyan gari maza kenan jagorori, su ne suka kalli annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam, suka ce da shi min qaumihi na jama'a sa, suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Annabi Nuhu, muna ganin fa kai wato ainihin baka fahimci halin da ake ciki ba. A gane idan kana hikaya ta zancen da aka jingina wa annabawan Allah, to kamar da malaman tarihi suka ce shine baka magana akan annabawan Allah ko waɗansu manya a musulunci sai ka san darajar kowa. Farko kai ka san darajar ka kuma ka san darajar mutane. Idan za ka yi magana da wanda yake sa'anka ne, ka faɗa abin da kake so. Amma in za ka yi magana da wanda yake sama da kai ne, to ko da hikayatul qawli sai ka mutunta kanka da kanka, sai kai a hankali. A nan ne ake samun darjiya, a nan ne ake samun faɗawa rami. Mutum zai magana akan annabawan Allah ko akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko akan sahabbai ko akan manya-manyan malamai, sai ga gatsa musu magana irin yadda yake gatsa wa sauran mutane. To bai karanta ka'idar karanta tarihin musulunci ba ne. Ka'idar karatun tarihin musulunci shine sai ka san darajar ka kuma ka san darajar mutane, sai kuma kai kaffa kaffa yadda za ka yi mu'amala da su. Yanzu wayannan kafirai ne marasa albarka suke gaya wa annabi Nuhu wannan bakan magana. To kai in za ka yi bayanin ta, sai kai bayanin yadda mutane za su fahimta. Abinda suke so su ce shine su ne suka fahimci rayuwa, su ne suka san Allah da za a bautawa, amma annabi Nuhu shi bai gano haka ba. Domin Allah da yake cewa a bautawa ba wannan Allah su suke bautawa ba. Kamar yadda Abu Huraira ya faɗa, haka ma Abdullahi bin Abbas ya faɗa cewa tsakanin Annabi Adamu da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam akwai ƙarni guda 10, asharatu qurun ya ce akwai ƙarni guda 10. Duk muminai ne, duka musulmai ne. Tun zuwan Annabi Adamu ake bautawa Allah subhanahu wataala. Shi yasa annabi Idris ba a ba da labarin an aike shi wajen mutane sun saba an halakar da su ba. Sai zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Kafin zamanin annabi Nuhu, kafin a haife shi sai wani abu ya faru. Sai mutanen garin suka lura da cewa akwai waɗansu bayan Allah a garuruwa waɗanda an yadda su ne malamai, su ake bibiya a wajen addini, su suke ba da fatawa, sai suka mutu. Da suka mutu sai suka kirawo mai zana hoto, sai zana hotonsu a wajen da ake taruwa ake sauraron karatunsu. Sun yi haka ne wai tazkiratan lahu, da in sun zo masallaci wajen karatu su riƙa tunawa da cewa a ai ga malam wane ma, su ne su ya uku su nasaru ɗin nan, su ya gusu ɗin nan. Sai suka zana hotonsu suna kallon su, in sun zo ibada suna tunawa cewa kai wa'annan fa su ne malaman mada, Allah ya musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi kaza da kaza. Falamma qala al-amadu, da lokaci yayi tsawo sosai da sosai, sai aka ce wannan hoton fa bai ya kamata a mai da shi mutum mutumi. Sai aka mai da shi mutum mutumi aka bar shi a masallaci, amma ba a bauta masa a lokacin. An mai da shi mutum mutumi irin yadda sarakunan Farisa da Rom suke yi, in mutum ya mutu za a yi mutum mutumin sa ajiye. To shine su ma suke kallon su suna tuna su a matsayin mutum mutumi. Falamma qala al-amadu, da lokaci ya tsawaita sai aka fara bauta musu. To an fara bauta musu ne Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya gaya musu bautan wannan abubuwan ba daidai ba ne, haramun ne, Allah za a bautawa. To wai shine manyan gari wanda su suke ɗaukar nauyin kula da wa'annan gumaka da ake bautawa, su ne suke cewa annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai baka gane ba, wa'annan su ya kamata a bautawa. Allah da kake cewa a bautawa ba shi ya kamata a bauta ba, wannan za a bautawa. Allah ta'ala ya ce ni.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, sai annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu wata bata a tare da ni, babu zancen ban gane ba, babu zancen ku ce ban san me ya kamata a bauta ba, ba haka ba ne. Hiya a'ammu min ad-dalalati, a ce laysa bi dalalatun wato ainihin shine wato mafi gamawa min ad-dalalati fiye da a ce ad-dalala kawai. A ce laysa bi dalalatun yafi a ce lastu dallun kenan. An fahimta ko? Yace fa nafyuha, a kore batan, ablagu min nafiha, yafi a ce an kore ta a can baya. To nan wajen alura, annabawan Allah su ne shugabannin masu wa'azi, kuma duk mai wa'azi su yake so ya kwaikwaya. Gabakan magana da aka gaya wa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, domin ka kirawo annabin Allah ka sifanta shi da abdalalu, kamar ka sifanta shi da kafirci ne. Domin shi ma da ya gaya muku yana nufin ku batattu ne, kafirci kuke yi, amma aka juyo da magana aka gaya masa haka. Amma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba faɗa ya ba, sai ya ce a'a, ba ɓata tare da ni, walakin ni sai dai ku sani cewa ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai gabaki ɗaya. Haka ake son uslubin mai wa'azi ya kasance, ba zagi, babu tada kura, babu tada tarzoma, ba hargitsa al'umma. In an maka tambaya baka sani baka ce baka sani ba, in kuma ka sani baka gama sani baka ce to bari a ban dama in je in bincika. Shine mai wa'azi na gaskiya. Amma a ji kullum kana zagin mutane, kullum kana kafurta mutane, da an taɓa shahsiyarka kamar sama da ƙasa za ta haɗe, in aka taɓa sauran abubuwa kuma babu matsala, to wannan ba daidai ba ne. Shi mai wa'azi in ka taɓa shi, shi haƙuri yake yi. Inda za ku ɓata da shi, ka taɓa abin da yake karantarwa, nan za ku ɓata da shi. Shi yasa manzo Allah duk abin da kai masa zai yafe maka, amma kana taɓa haƙƙin Allah zaka ga alamun fushi a fuskar manzo Allah. Shine wannan jijiyar take fitowa, za ga yanzu yanzu na annabi zai canza saboda an taɓa haƙƙin Allah. Amma dan shi annabi babu komai sai ya ƙyale ka, ba matsala ba ce, sai ya ce je ka babu komai. Amma kana taɓa Allah yanzu nan sai manzo ya canza. To haka ne wa'azi ya kamata ya kasance. Ka ɗauka kai wakilin Allah ne, wakilin manzon Allah ne, to dole fa ka ɗauki haƙuri. Mai wa'azi ya ɗauka wai ba za a ɓata masa ba, yaudara kansa yake yi. In dai an ɓata wa annabawan Allah, ala ra'asihim annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me yasa zaka ce ba za a ɓata maka ba? Sannan abu na biyu, annabawan Allah sun koyar da at-ta'anni fi da'awa. A hankali a hankali ake tafiya. Manzo Allah ya shekara 23 yana karantar da mutane, amma ran da manzo Allah yayi wafati akwai munafikai, akwai kafirai, akwai arna a duniya. Kwarai kuwa, akwai munafikai, akwai kafirai, akwai arna a duniya. Shekara 23, kuma ka san sakan ɗaya na manzon Allah ya fi duk malaman duniya daga ran da annabi ya zo zuwa busawar kiyama. Sakan ɗaya nasa na wa'azi duk ya fi wannan tasirinsa ba, duk ya fi wannan. Amma annabi shekara 23, amma yayi wafati akwai arna da munafikai da kafirai a duniya. To kai gaggawan me kake yi? Me yasa ka dama a shekara 2 sai an gano ka? Me yasa ka dama a shekara 4 sai an gane abin da kake fara? Annabi ma ba haka yi ba. So kai ma an koyi da kai at-ta'anni fi da'wa. In kana kiran mutane zuwa ga Allah, tafi a hankali, mataki mataki mataki, min al-ashali ila as-sahli ila as-sa'bi ila al-as'abi, haka zaka tafi. Ka ɗauko mai sauƙi sauƙi, wanda sai wanda bai kai sauƙi ba, sai mai dan wahala, sai mai wahala gaba ɗaya. Haka ake koyarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya koyar, kuma za mu gane wannan a tarihin annabawan Allah subhanahu wataala. To shine ya ce walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzon Allah ne, ubangijin talikai, na zo nake isan muku da sako na.
أبلغكم رسالات ربي وأنصه لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Yace uballigukum bitashdidi kenan ko ubligukum bitakhfifi, ina isan muku da risalati rabbi, sako na Ubangiji na, wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha, wato ina fatan alkhairi a gare ku. Anan ne malamai suka ce aikin annabawa shine aikin malamai. Abinda ake buƙata malami ka isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah, ba sakonka ba. Allah ya sa fahimce ni. Tunda annabawan Allah me suka ce? Me ya ce mana nan? Uballigukum risalati rabbi, ni dan aike ne, abin da aka ce in faɗa muku shi nake gaya muku. To idan kai wakilin annabawa ne, ka gaya wa mutane abin da annabawa aka ce su faɗa, ba wakilci kake ba? To amma in ya zama to mutum ka ajiye risalatu rabbika, Ka zo kana isar da risalatuka, to nan matsala take faruwa. Wannan a lura duk matsalar da muke fama da ita a duniya ita ce fa. Inda saƙon Allah kowa zai isar to ba matsala, amma sai zamanto sai a ajiye saƙon Allah a gefe, sai mutum ya ƙoƙarin isar da saƙon kansa da kansa. Kun san mun samu kan ma'aunan hali farkon musulunci har wajen shekaru 500 duk malami musulunci yake ginawa, almajiran musulunci, almajiran malam musulunci suke ginawa. Amma sai wata matsala ta same mu saboda alaƙar mu da waɗanda ba musulmai ba, sai zamanto duk malami shahasiyarsa yake ginawa, almajiran malam shahasiyar malam suke ginawa. Ban sani ba, karatu ne mai zurfi. Allah sa an fahimce ni. A farkon musulunci idan sayyidina Abubakar ya tashi, ba cewa yake ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza ba. Kawai cewa yake manzon Allah ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza. Haka sayyidina Abubakar yayi. Ba ka samun sayyidina Abubakar ya tara sahabbai a masallaci yana cewa mu ne muka je yaƙin Badar, da mu aka yi kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, saboda mun cancanci addini. Ba sa haka, ba sa yi haka. Tabi'ai ba sa tashi suna cewa ai su sayyidina Abubakar su ne kaza, ai su ne kaza, su a ajiye addini a gefe. A'a, duk wanda ya tashi in tallace tallan musulunci yake yi, Qur'ani yake dagawa, sunna yake dagawa, me musulunci yake shi yake dagawa. Shi yasa ake da littattafai manya-manya na musulunci a farkon musulunci. Amma daga baya kuma da malaman da almajiran sai aka lalace, sai zamanto kowane malamin ya tashi hasa'isu da fada'ilu nasa yake faɗa. Shi ma almajiri sai tunaninsa da baki ɗaya ta bayani akan hasa'isu da fada'ilu da malaminsa, sai aka ajiye addinin a gefe. Shine halin da muke ciki yanzu, kowa kare malaminsa yake ba addini ba. Ƙungiyanci ke na yi, kowa so yake a ce wai malaminsa shi yafi kowa, ko a Kano, ko a Najeriya, ko a duniya, ko waye, kowa wai malaminsa yake ɗagawa. Shi kuma malamin bai samu daraja ba sai dan musulunci, to daga musuluncin mana ka kyala malamin. An fahimci wani abin ko? To wannan gyara ne sai mun yi da gaske za mu fita daga cikinsa. Sau da dama za ka ji mutane an bar addini, shahsiya ake ɗagawa. Kai ne zaka ce ku ne masu kaza, ku ne masu kaza, ku to duka zama ku ne masu kaza. Ba dan ka shiga musulunci ba ya sunanka? Sunanka kafiri. So ka ɗaga musuluncin mana. To shi yasa nan annabawan Allah ga abin da Nuhu ya ce alaihi salatu wasalam, ba cewa ni ne mai kaza ba, sai ya ce ina isan muku da sako na Allah ne. Sako ne na zo na dan sako ne shi nake gaya muku, ba wani abu ne na zo da shi daban ba, saƙon Allah ne. Sannan abu na biyu, wa ansahu lakum, ina muku nasiha. Duk malami mai wa'azi bayan ya fahimci addini, to abin da ake so in zai mutane wa'azi ya musu nasiha. Ita kuma nasiha ana yin ta ne kamar haka, ta hanyar tafsasawa da fahimtar halin da mutum yake ciki da kuma ƙin tozarta mutum. In akwai wannan a wajen nasiha, to ɗan adam da kake wa nasiha zai saurare ka. Amma idan ka ajiye sharɗi ɗaya daga cikin nan wajen akwai matsala. Ba daidai ba ne ka zo ka samu mutum ka san yana shan giya, sannan ya zo masallaci zai sallah, sannan kuma ka ce malam Zaidu me yasa kuke shan giya? Ka san ku tanadin da Allah ya yi wa mashayin giya kaza da kaza. Ba nasiha bace, tozarta shi kake yi. Shi yasa an kaji ana wa'azi ana kama suna, to ya tashi daga wa'azi. Shi wa'azi ba a kama suna. Manzo Allah ce yake ma bala unasin yaf'aluna ka, me yasa mutane suke yin kaza da kaza? Shi wanda yake yana gaban manzo Allah ya san da shi yake, amma ba a kama suna. So ka ba a wa'azi da kama suna. In dai ka kama suna to cin mutunci za a yi kenan, domin tozarta wani za ka yi. A'a, ka faɗa aikin kawai, masu yin kaza ba daidai ba ne, ga irin tanadin azaba da Allah ya yi. Amma ka ji ana ta Alhaji wani, mutane suna cikin talauci amma kun ki ku taimaka musu. A to ba nasiha bace wannan, faɗa ka ne ma. Kun ji ni dai ko? Ba a kama suna. Eh, ba a kama suna shine ka'idar wa'azin musulunci, ba a kama suna. Yawwa, ba a yi. Amma in mutum abin alkhairi yayi to sai ka faɗe shi dan kai misali da shi. Ku kalli Alhaji wani irin yadda yake taimaka mutane, ina ma sauran masu kuɗi za su yi irin nasa, shikenan. Shi wannan ayi dan ai koyi da shi, a nuna shi, ya halatta wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in sahabi ya gwaninta a cikin sahabbai yana tashin sai ya nuna shi ya ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Lokacin da Tamimu Dari ya je ga abin da ya gani da ya dawo ya ba manzo Allah labari, sai da aka yi sallah azhar ko la'asar alwaya biyu, annabi ya ce tashi ka ba su labarin da ya faru. Haka ake kai abin alkhairi to a nuna aji. Amma in sharri ne to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kama suna. La yantahiyanna aqwamun an wadihimul jumu'at, haka manzo Allah ya ce lalle mutane su daina kin zuwa sallar juma'a. Bai san su ba, ya san su, to me yasa bai ce da wani da wani da wani da wani ba? Dan annabi ba zai tozarta mutane ba, shi yasa hatta munafikan zamanin sa bai yi shela a masallaci ya faɗe su ba, duk da cewa Allah ya sifanta su ka annahum khushubun musannada.
Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu. Da ka shigo masallaci zaka gane su, amma manzo Allah bai ce wani munafiki, kai wannan munafiki, bai faɗa ba. Amma Allah yayi bayanin sifofin su kuma ana ganewa. Za su zauna a gaban manzo Allah, in annabi yana bayani suna Allahu akbar, Allahu akbar, amma ƙarya suke yi. Kuma dama da sun zo za ga da katon ciki an koshi an yi kwalliya, sai a je a jingina a baya, ai balansin haka, ai su ne, ai mala'u ne, manyan gari ne, ka sani, sai a jingina haka, manya kenan. Duk Allah ya faɗa, da zarar an fara zancen azaba za ta sauka sai ga suna haka, dan kar Allah ya ce da wane ma shi da ya sabuna kullu sayhatin alaihi. Zato suke da an ce azaba ta zo za a ce da wane da wane da wane, sai kullum a firgici suke, ba nutsuwa. Kaga Allah ya faɗi sifofinsu, idan kana so ka gane su sai ka shiga masallacin manzo Allah, in ana wa'azi ka tashi kawai ka riƙa kallon fuska, da kaga mutum ya fiye jin tsoro to shine, amma dai manzo Allah bai faɗa ba. To haka ya kamata kai ma kai in za ka yi wa'azi, banda kama suna, kuma a yi nasiha, banda cin mutunci, banda tozarta. To in aka yi haka to wa'azi ya tabbata. Shi yasa ya ce wa ansahu lakum, ina muku nasiha, ai uridul khaira lakum, ina fatan alkhairi a gare ku ne. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, kuma na san abin da baku sani ba daga wajen Allah subhanahu wataala. Nan malaman tafsiri suka ce to mai annabi Nuhu yake nufi? A'lamu min Allahi ma la ta'lamun me kenan? Ba mutanen da aka halakar kafin zuwan annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, balle annabi Nuhu ya ce wa ina san an halakar da wasu kafin a kawo ku, babu. A nan magana yake akan cewa na san azabar da Allah ya tanadawa waɗanda suka saba wa Allah, ku kuma ba ku san wannan abin ba, domin ba a halakar da kowa kafin zuwan annabi Nuhu ba. An fahimta ko? Saka alau min Allah ma la ta'lamun ishara ce zuwa ga annabawan Allah sun san girma da nauyi na azabar Allah. Gaibu kenan ko? Allah ya sanar da su, sun san azabar Allah tana da tsanani, soka idan ba ku daina ba ni na san abin da Allah zai muku, ba za ku iya ɗaukar sa ba. Na'am malam.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Akazzabtum, mai tafsiri ya sanya mana kalma ta kazzabtum. Shin kun ƙaryata ni ne? Wa ajibtum, kuma kuna yin mamaki ne? An ja'akum zikrun min rabbikum, saboda wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin, a bisa harshen mutumin, minkum, dan cikinku, liyunzirakum, domin ya muku gargaɗi. Nan wajen al'ada ce ta dan adam, shi mutum ciyawa ba ta ka da shi sai yar yaɗi, haka Bahaushe ya ce, ciyawa ba ta ka da shi sai yar yaɗi. Yanzu bari mu ba da misali cikin sauƙi da za a fahimta. Muna da dankali kala biyu, akwai dankalin Turawa, akwai dankalin Hausa ko? To shi wannan na Hausan ba na Hausa ba ne? To da za a ɗauke shi a je a shuka shi a Ingila, Bature ya shigo da shi, to kuma za ga ana da bubunsa. Shi ɗan adam duk abin da ya saba gani, abin nan da Bahaushe ke cewa ido wa karaina, ba wanda yake gani kullum ba, to ɗan adam haka yake. Wai shi ɗan adam in dai kuna tare da shi, ku je nan ku je nan tare, to ba zai yi a ce kayi karatu kafin shi ba, ba zai yi a ce kayi kuɗin da zai girmama ka dan wannan kuɗin ba, ba zai yi ka zama sarki ko gwamna wai ya girmama ka wai dan kai ka zama gwamna ko sarki ba. Balle a ce kai wali ne, balle a ce kai annabin Allah ne, ba zai yi ba. Wai in dai kuna tare, to yadda yake katilan makatulan, to kai ma dai katilan makatulan. Al'adar ɗan adam ce, shi sa ku lura duk malami to manyan almajiransa ba yan gobe ne. A ka je ka bincika mana, kai ba kana da su bincika ka gani. A kware kuwa malam. Ba haka ba ne? Duk manyan malamai za ga almajiransu daga wata ƙasa suka zo daga wani gari, amma yan unguwar da iyaye da yayye wanda aka haife shi a gabansu, ba a gaban sai yawon karatu ba, to waya zai fi su? Mu tashi tare kuma ka fi mu? A illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya taimaka. To wannan abin al'adar dan adam ce, to ita ce take bin annabawan Allah. Wai yanzu mamaki suke, yaya za a haife ka a cikin mu? Mun san ƴan uwanka, mun san kowa da kowa. Nan ba muke zuwa gona da kai fa, har ma ka koyi sana'ar kafinta, kamar da wadansu sahabbai suka faɗa. Kana kafinta mun san ka, kawai kuma sai ka ce Allah ya aiko ka. To ga Alhaji wani, Alhaji wani, Alhaji wani, duk ba a aiko su ba sai kai. A to ba awa manzo Allah haka ba shi ma. Yanzu duk Allah ya rasa wanda zai aiko, ga manyan mutane a Da'ifa da ina, sai kai maraya, kuma mun san ka, ka san mu, kawai mu neme ka marasa sai ka daka cewa Allah ya aiko ka haka kawai. To wannan dan adam haka yake, an fahimta ko? Shi yasa duk wanda ya imani da annabawa to Allah ne ya taimake shi, amma ɗabi'ar ɗan adam ta abazalik ba ta so. Shi yasa an kan aka ce kai waliyi ne, to ka lura daga garin ku zaka sha wahala.
Wali ya aka yi zama wali? Wane ne fa? Wai sannan za a gano. Eh, sai ka samu dara za a gano wai fa nan ba muke yin kaza kaza da shi ba. Ya za a ce wani karatu ya fi mu? Nan ba muke kaza da kaza da shi ba. Ah, to kuna kaza kaza kuma shi Allah ba zai bashi ba. To wannan ita ce matsala. Wannan mutuntaka ce ta dan adam, wai ba za ka fi shi ba in dai kuna tare. To shine nan Annabi Nuhu yake ce da su, yanzu ku kareta ni kuke yi saboda kuna mamaki na zo na ce muku ni annabin Allah ne. To inda matsala kuma take, bari ku ji inda abin wani yana bani labari, wani almajirin Shehu Mai Hula, Allah ya kara masa yadda, Allah ya gafarta masa. An yi karatun wani littafi na tasawufi, sai Shehu Mai Hula yake bayani, yake cewa ai yanzu samun mutane na gari to alhamdulillah ne. Yau aka yi karatu, washe gari sai wani daga cikin almajiransa sai ya zo, sai wai yake fassara karatun jiya a gaban shehi, yake cewa kai shehi, ai wato garin nan duk mutanen banza ne. Shi shehi cewa ya samun mutane na gari alhamdulillah, kaga ba cewa babu ko alhamdulillah. Kuma haka ne, ai kal kibritil ahmar ne, mutum na gari lafiyayye sai kai da gaske, haka ne. Kuma shi kuma sai yana cewa ai san ba mutane na gari, garin nan ai mutanen banza ne, ai kaza da kaza. To shehi da yake babban malami ne sai ya kalle shi, ayo ni na ɗauka kai mutumin kirki ne. Sai ya ce shi ashe an gano kenan. Kun gane karatun? Wai ashe shehin ya gano shi mutumin kirki ne kenan. To ku lura, duk wanda yake wa wani gani gani, to da shi ne yake da wannan abin kuma shi ba zai da masa gani gani ba. Yanzu da a cikin kafiran nan ne Allah ya aiko wani, to ba wanda ya sai kuma ya ce ai muna tare da kai, sai kuma bayani, sai ka ji bayani kala kala. An bayyana ko? Haka idan abokinka ne yake maka ganin ganin yaya muna tare, ya kai karatu, da shi Allah ya ba karatun kuma to ya zai shi ma ba zai yi ba kenan. To shi yasa al'ada ce ta dan adam. Shine Allah yake gaya mana cewa mutanen annabi Nuhu yadda suke, yadda kuke mutane haka suke mutane. Kowane annabin Allah sai ya masa haka. Yaya zaka zo ka ce kai annabin Allah ne kuma kai dan cikin mu ne, tare aka tashi, waye waye? To abin da ba sani ba shine ita annabta ba neman ta ake ba, ba kamar karatu ba ne. Karatu ne zaka nema ka samu, sarauta zaka nema ka samu, kuɗi zaka nema ka samu, amma banda annabta. Shi yasa Imam Al-Busiri yake cewa tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Alherin Allah da darajarsa ta yawaita, shi wahayi ba neman sa ake ba. Ita annabta zaɓi ne na Allah ta'ala, zaɓi ne na Allah ta'ala. In Allah ta'ala ya zaɓe ka, shikenan an gama. In ya zaɓe ka kawai an gama. Sauka abin da ba su fahimta ba, annabta ba neman ta ake ba, balle ce mun nema tare kaka da ni. To shine yake gaya musu cewa wato mamaki kuke yi, kuna karyatawa da ni saboda na zo muku da wa'azi daga wajen Ubangijinku, kuma wa'azin daga bakin wani mutum dan cikinku, liyunzirakum, domin ya muku gargaɗin al'azaba azaba in lam tu'minu, idan baku ba da gaskiya da Allah ba, walitattaqullaha, kuma na zo muku da wa'azi ne domin idan kuka wa'azantu ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wala allakum, kuma haƙiƙa idan kuka ji tsoron Allah ta'ala, turhamun, za a yi muku rahama biha, sakamakon biyayya da kuka yi wa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To kamar yadda faɗa, Qur'ani ba littafin tarihi ba ne. Kuma ana samun at-tashabuhu baina aswari al-qur'aniyya wal ayat al-qur'aniyya wa baina al-qisasi ta annabawa da sauran. Mun faɗa a karatunmu na shekaran jiya ko? To irin nan ne. In ka je ka karanta suratul Nuhin alaihi salam, zaka ji an koro labarin daki daki, ya ce kaza sun ce kaza, ya ce kaza sun ce kaza, ya ce kaza sun ce kaza, har ƙarshe dai ya musu wannan addu'a. To a nan wajen akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata mu san shi don mu maganci wato ainihin shigo da shi cikin karatu don kada ya hargitsa mana tsari. Nuhu suna ne nasa. Akwai malaman tafsirin da suke cewa Nuhu an sanya masa wannan suna ne saboda tsananin kuka da ya riƙa yi. To akwai wata matsala a nan, shi yasa nace bari in kawo don zaka haɗu da wannan karatun, cewa yayi ta kuka ne bayan yayi addu'ar Allah ya halakar da al'ummarsa. Sai ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka, sai Allah ya kirawo shi da Nuhu. Amma ayoyin Qur'ani sun nuna ba haka ba ne. Domin daga ran da aka aiko shi daga da Nuhu aka kirawo shi. Kafin ya addu'a Nuhu ya kira, Allah ya kirawo shi.
Jama'arsa Nuhu suka kirawo shi. Suka wannan suna na Nuhu asalinsa ba larabci ba ne, ba minan niyahati ba ne, ismun ne a ajamiyun, shi ne tabbataccen magana, ismun ne a ajamiyun. Tasrifi kuma da ake masa Nuhan, Nuhun, Nuhin, wani babu ne na irabi daban, amma sunan ba balaraban suna ba ne, kuma ba wai an sa masa ba ne saboda yana ta bakin ciki da kukan yayi addu'a an halakar da mutanansa, domin wannan taba darajar annabawan Allah ne yayi. Idan har mutum zai saba wa Allah kuma annabin Allah ya daga hannu ya roki Allah azaba, Allah ya masa azaba, kuma annabin Allah ya koma gefe yana kukan wannan addu'a da yayi, to ai yana da na sani kenan akan hukuncin Allah. Shi yasa malamai suka ce wannan kisar aje ta a gefe. Magana ta biyu, ana kawo ta kissa nan cewa an kirawo shi da Nuhu ne saboda yawan kukan da yake yi saboda ɗansa da aka halakar. Saboda ɗansa da aka halakar. Shi ma wannan an ce ba daidai ba ne. Allah ya yi hukuncinsa an gama, annabin Allah ba zai je yana kukan bakin ciki akan hukuncin Allah ta'ala ba. Shi ma nan taɓa daraja annabin Allah ne. Abu na uku, ana kawo kissa cewa an ambace shi da Nuhu saboda wata rana ya wuce ta jikin wani kare mummuna, sai ya ce da shi tafi mummuna. Sai Allah ta'ala yake da shi, Nuhu, ni kake aibatawa ko kuma karen kake aibatawa? Aka ce annabi Nuhu ya zauna yayi ta kuka, yayi ta kuka, dan haka aka kira shi da Nuhu. Duk wannan an gina shi ne akan in kalmar Nuhu kalmar Larabci ce, amma ba kalmar Larabci ce ba ta buƙatar hadhihi ta'wila, duk ba ta buƙatar su. So ka sunansa Nuhu, sunansa Nuhu, an ambace shi da Nuhu tun a farko, sunansa haka yake ta tafiya. To shikenan ya isar da sako, amma me ya faru? Sai suka kareta da shi, fa kazzabuhu, sai suka kareta da annabi Nuhu. Malamai suka ce annabi Nuhu alaihi salam an aiko shi a matsayin annabin Allah ruwayoyi daban-daban. An ce yana ɗan shekara 40, wasu suka ce yana ɗan shekara 50, wasu suka ce yana ɗan shekara 500, wasu suka ce yana ɗan shekara kaza, aka yi ta kawo maganganu. To shi ma sanin haƙiƙanin shekarunsa kafin a aiko shi annabta yana cikin tafasilu na kissa. An fahimta, ɗazu na faɗa ce barka kauce musu ko? Yana cikin tafasilu na kissa. Amma Qur'ani ya faɗa cewa yayi wa'azi tsawon shekara nawa? 950. To wannan nassi ne na Qur'ani. So ka ɗan 40 ne Allah ya aiko shi, ɗan 50 ne Allah ya aiko shi, ko ɗan shekara kaza ne Allah ya aiko shi, babu ruwanka. Wasu na cewa ya shekara a duniya shekara 1200, wasu ce shekara 2100 kaza, shekara kaza. To in ne ba da kai aka lissafa ba, ko ka samu nassi ingantacce na hadisi ko Qur'ani, wannan kaka damu da shi. Amma annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi. To bayan yayin wannan wa'azin ne malamai suna cewa babu annabin Allah da aka cutar irin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Babu. Domin ba za ka iya lissafa sau nawa suka sumar da shi ba. Sumarwa ba, sumarwa, ai masa duka su tafi su bar shi, sanyin asuba ya tashe shi ya sake dawowa. Ba annabin Allah da aka cutar irin annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Me yasa? Saboda shine na farko, ba taba samu wani irinsa ba. Ai shine na farko dama. Ka san da abin da aka ce shine na farko sai ya sha wahala ai. To shi ya fara zuwa, so ka ba abin da bai annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba. An gaya masa bakan magana cewa oh, wato sana'ar kafinta ta gagara, shine game da kanka annabin Allah ko? Ba abin da ba a gaya masa ba. Amma dai annabi Nuhu ya ci gaba da wa'azi, da suka ƙaryata shi me ya faru? Allah ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, walladina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi, minal gharqi, daga dilmiyewar ruwa, fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Shi wannan jirgin ruwan, shi wannan jirgin ruwan, magana guda biyu, ko dai ya shiga babi na Allahu alamu, ya shiga babi na Allahu alamu, ko kuma ka shiga bincike ya tabbata bai tabbata ba. Ka san an ce an tono jirgin ruwan ai. Akwai shekarar da aka ce an tono jirgin ruwan annabi Nuhu, an tono shi haka aka ce. To tunda ba wai nasi ne nuna ba, an yi jirgin ruwa ya ɗauki mutane, mutum nawa ya ɗauka shi ma tafasili ne. Ya ɗauki mutum 80, ya ɗauki mutum 40, a 120 ne, a da wane da wane, a duk dabbobi sun shiga, jaki ya kasa shiga saboda shaidan ya makale akan jelarsa. Ai ka sa akwai wannan kisa ko? Annabi Nuhu ya kama wuyansa ya riƙa ja, ya riƙa ja, ya kirka ja. Ashe yana ja, shaidan na ja, ya hana shi shigowa. Shi kuma shaidan yana cikin wanda za a halaka. To tunda Allah ya kaddara ba zai halaka ba a lokacin ila yawmin waqtin ma'lum, sai annabi Nuhu ya fushi sai ce kai da Allah ka shigo ko shaidan da yake ka. Sai shaidan bullu ya faɗo ya ce a koma, sai ya ce a kai ne fa kace ko shaidan ne fa.
Wai da tunan halakar da shaidan a lokacin. To wannan kaga isa ce Isra'iliya. Yau to dai wannan tafasilin kaka damu da su, amma ka sani yadda Allah ya faɗa an shigar da min kulli zawjayn ithnayn, an shigar mutum nawa ne nawa ne, kaka samu damuwa, amma ka tabbatar da an haka. So ko wannan jirgin ruwa a cikin sa ne Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ya umarce shi ya je ya jirgin ruwa, kuma ya jirgin ruwa na ban mamaki. Da ambaliyar ruwan ta zo aka ɗauki wanda za a ɗauka aka sa a ciki. To Allah ta'ala ya ce a ciki ne muka tseratar da mutane da dabbobi da wato ainihin sauran halittu tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa agharaqna allazina kazzabu bi ayatina, Allah ce muka dilmiyar da waɗanda suka kareta da ayoyinmu bi tufan da ambaliyar ruwa. Innahum kanu qauman amin, lalle waɗannan mutane sun tabbata makafi ne anil haqqi gabaran gaskiya. To wannan tufan shi ma malaman tarihi sun yi magana kala kala. Malaman musulunci sun tafi akan cewa ruwan tufana ya game duk inda mutum yake, duk inda ɗan adam yake a zamanin Annabi Nuhu, to ruwa ya game wajen, kuma ya halakar da kowa in banda wanda Annabi Nuhu yake tare da su a jirgin ruwa. Shi ne aƙida ta musulunci. An samu wasu kuma wanda ba musulmai ba, su kuma suna da'awa kishiyar wannan. In kana karanta tarihi na mutanen China, su kuma suna cewa ko da an yi dufa na to bai je garinsu ba. Wai saboda su tun da suka fara lissafin sarakunansu, to ba su samu lokacin da aka ce ambaliyar ruwa ta rusa daular wani sarki ba, saboda su suna nan ba ta je can ba. To wannan magana ce ta wanda ba musulmi ba, amma tabbataccen magana shine duk inda ɗan adam yake dufa na ya je wajen. Kuma a wannan lokacin duk duniya ba kowa daga annabi Nuhu sai wanda suke cikin jirgin ruwa, ba wani mutum sai wa'annan, ba wata dabba sai wa'annan. Saka munan da kuke kallon mu ƴaƴa ne da jikoki na wanda aka ɗauko a can wajen. In kaga jaki to asalin kakansa yana can wajen, in kaga dabba asalin kakanta an ɗauko da ita. Su ne ake ta haihuwa kuma ake ta haihuwa har zuwa yanzu. Sau kadan kamar da muke faɗa a riƙa lura akwai tafasil da dama wanda in ka daga ta su to ƙarshe zai kasance kana faɗawa babin da ba za ka iya kare kanka ba. Mai ɗaukar hoto yana ɗaga mun cewa lokaci yayi, to za mu dakata nan insha Allah, gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan, kuskuren da muka yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Su kuma da gidan Dala FM su ma da suke ɗauka suke sa a YouTube a ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar, shi ma muna masa fatan alkhairi. Shi mai ɗaukan hoto Malam Ibrahim, shi ma muna masa fatan alkhairi. Muna godiya, Allah ya biya kowa bukatunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.